Tun bayan kifar da gwamnatin farar hula ta Muhammad Bazoum a ranar 26 ga watan Yuli shekarar 2023, sojojin da suka yi juyin mulkin a jamhuriyar Nijar ƙarƙashin jagorancin Janar Abdurrahmani Tiyani suka ɗauki aniyar sauya fasalin ƙasar tare da kare martabar ƙasar Nijar a idon ƙasashen duniya. Ga wasu daga cikin ƙalubalen da ƙasar Nijar ta fuskanta tun bayan hawan mulkin Janar Abdurrahmani Tiyani: tsadar rayuwa da hauhawar farashin kayayyaki, musamman kayan abinci, man fetur, magunguna. Kasuwanci na cikin gida da na waje ya ja baya sakamakon takunkumi da ECOWAS ta sanya wa ƙasar, har ma da ficewar wasu kamfanonuwa daga ƙasar, hana wasu kafafen yaɗa labarai gudanar da ayyukansu yadda ya kamata, da yawan tofin alatsi ne da barazana ga masu sukar gwamnati. Tsare tsohon shugaban ƙasar Muhammad Bazoum da iyalansa ya kasance da al'amarin da har yanzu ke kawo cece-kuce a ciki da wajen ƙasar, sanya shakku a zukatan al'ummar Nijar dangane da makomar ƙasar a shekaru masu zuwa. Ga wasu daga cikin nasarorin da aka samu a hawansa mulkin wanda kowa yake ganin abin a fili: ficewar sojojin Faransa daga ƙasar, matakin da yawancin 'yan ƙasar suka karɓe shi hannu bibbiyu, suna kiransa a matsayin 'yancin kai da gaske. Kafa ƙungiyar AES wadda ta ƙunshi ƙasashen Nijar da Mali da Burkina Faso na ɗaya daga cikin manyan nasarorin da aka samu, inda ƙungiyar ta haɗa ƙarfi a fannin tsaro, tattalin arziki da siyasa, inganta matakin tsaro a yankunan da ke fama da ta'addanci, musamman arewa da kudu maso gabas. Kulla sababbin dangantaka da ƙasashe irin su Rasha da Iran na nufin sabunta dabarun tsaro da cinikayya, faɗaɗa shirye-shiryen noma da ƙarfafa gonaki domin ƙasar ta rage dogara da ƙasashen da ke shigo mata da abinci, ƙarfafa muradun cikin gida wajen kula da albarkatu da dakatar da cin hanci a hukumomin ƙasar. Nijar ta samu ci gaba a fannin tattalin arziki, inda ma'aikatar man fetur ta sanar da samun ƙarin kuɗaɗen shiga na man fetur wanda ya ninka sau uku cikin shekaru 4 da suka gabata. Adadin kuɗin da aka samu ya kasance kimanin ganga miliyan 20.3 a shekarar 2024, wanda ya zama tarihi a ƙasar. Wannan su ne kaɗan daga cikin nasarorin da ƙalubalen da ƙasar Nijar ke fuskanta tun bayan hawan Janar Abdurrahmani Tiyani. Shin koya kuke kallon wannan nasarori da ƙalubale da gwamnatin soji ta Nijar ta samu a cikin shekara 2?
Premier Radio.
Nagari na kuwa.